Tarkashi. Wannan dai wani irin masifa ne dai muke ciki a wannan al'umma. Mai sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon wannan mata, irin yadda jami'an 'yan sa kai suka yi mata tsirara tare kuma da yi mata dukan tsiya, kamar da yadda aka tattauna da matar kuma take bayanin irin abubuwan da suka faru da bakinta. Tabbas dai abin akwai abin tausayi ga kuma abin haushi a cikin lamarin. Shi yasa dai za mu so don Allah da ku gyara zama tsab domin sauraron irin abubuwan da ya faru kamar yadda matar take zayyanowa har ƙarshe. Sannan kuma kazalika daidai ƙarshe muna ɗauke da rahotanni irin yadda ake zargin 'yan sandan Najeriya akan cewa bindigogi akalla sun ɓata guda 178, guda 178,459, ciki har da bindiga AK-47 guda 88 da guda 78, wanda da ake zargin 'yan sandan Najeriya sun batar da wa'innan bindiga tare kuma da gudanar da bincike akan cewa ina aka kai wa'innan tarin makamai da suka bata. Amma masu sauraro, kafin da muka ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
National Foundation reshen jihar Sokoto. Me yake tafe da ki? Ko kuma kafin nan za mu iya sanin sunanki?
Sunana Shamsiya Umar.
Kamar sai ki dan buɗe baki.
Sunana Shamsiya Umar.
Na'am, daga wani gari?
Daga Kuci.
Kuci ta ina?
Daga Kebbe Local Government.
Ok, Kuci ta ƙaramar hukumar mulkin Kebbe.
Eh.
Na'am, to me yake tafe da ki?
Abin da yake tafe da niyya sa cin zarafin da 'yan sa kai na mini.
Na'am.
Suka kamo ni daga gidanmu. Suka zo da ni ofishinsu.
Na'am.
Da Yahuza Garba.
Na'am.
Da Nafi Mugun Malam.
Na'am.
Da Ado Karago.
Na'am.
Da Musa Mai Tumaki.
Na'am.
Da Anas Ɗanlabo.
Na'am.
Da Faruku Kudu.
Na'am.
Sannan da Uzairu.
Na'am.
Suka kama ni.
Na'am.
Suka min tsirara. Bayan sun min tsirara.
Na'am.
Suka kama tattaɓa ni suna ba ni kashi.
Na'am.
Ba da sana ya masa komi ba.
Na'am.
Bisa ɗaya na yi magana na ce su sai na cin zarafi na da ni da 'yan uwana.
Na'am.
Shi na sai suka kama ni suka yi ta buguna.
Na'am.
Suka ɗebe min tuwaye suka yi min tsirara suna ta bani kashi.
Na'am.
Suka ce in je ba da wanda zai ɗaukar mini mataki.
Na'am. Waɗannan 'yan sa kai ɗin, ke san ina ganin kamar kala biyu ne: akwai 'yan sa kai masu zaman kansu, akwai kuma waɗanda gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauka ta yi ta ba su horo ta kai a ƙananan hukumomi. Cikin su waɗanne 'yan sa kai ne, na wani ɓangare ne?
A waɗanga na waɗanda gwamnati ta ɗauka.
Ok, waɗanda Waɗanda aka ba bindigogi?
ba su bindigogi.
Na.
Suna waɗanda aka ba bindigogi suka yi min wannan abu.
Gabayanki akwai rauni gabanki, kuma akwai shiga kugunki da sauransu. Me ya kawo miki wannan rauni?
Wannan rauni da aka bayana, kebur na injimi. Bel da na injimin na kaɗan ƙarara. Shi na suka ɗora buga ni daga bayana.
To ga kunkurun kiwa?
Da kunkuru na bindiga ta.
Bindiga?
Eh.
Halibin ki aka yi?
A'a, ba harbi na sun kai ba.
Na.
Bindiga ɗaya ta kanta sun ka ɗauka suna buga min ga Lokacin da na faɗi kwance.
Suwaye da wa da wa? Wane na adda bindigar da ya buga miki? Wane ne?
Wannan Uzairu.
Uzairu.
Eh.
Na'am.
Shi na adda bindigar da ya buga mini ga cinya.
Eh, sai ni kuma?
Sai shi kuma wanga nashin nan wannan daga ijiyata.
Eh.
Shi kuma Yahuza Garba.
Na'am.
Shi na yanda shi daga ijiyata.
Na'am. Shi can wancan kebur da aka sa ana bugun ki da baya inda ke samu rauni, shi waye miki wannan?
Wannan Faruku aka ce mai, ana ce mai Faruku Kulu.
Faruku Kulu.
Awo.
Na'am. To daga nan sai mi kenan?
Shi na wanda ya min kebur ɗin nan.
Eh.
Daga nan sai ni ce masu ya za a yi matsayi na na mace kurna haka, sai suka ce to ni in mun maki haka, ni in mun tsare ta ki wa ake bayan banza ke karuwa da ke ya ni ya akwai rabin bangara ke mun buge ni. Kaɗan ma ke gani.
Suna zargin ki ne da karuwanci?
Eh, suna zargi na da karuwanci.
Saboda shi ne suka kama ki?
Cewa an bai san karuwa nake ba.
Wanke haka?
Yahuza Garba.
Kan wannan dalilin ne suka kama ki ko a'a ko wani abu na daban?
Ba kan wannan dalilin na suka kama ni ba.
Na'am.
Kan dalilin da suka kama ni. Saboda na ce sun kama 'yan uwana Ba su yi bincike ba sai bayan sun gama ba su kashi. Sannan sai sun ka yi bincike. Sun ka gano ba su sun kai wannan laifi ba. Sai sun ka ce su tai su yi hankuri su yi gida. To lokacin da 'yan uwan nan na taho gida, sai su muka gane su jina-jina, duk jikin su lalace. Guda daga cikin wurin bugu har sun buge mai gaba gare shi. Jini kamar tarara cikin wando.
Yana ina shi?
Yana nan. Jini kamar tarara cikin wando, don ma shi na magana muka taho tare da shi ya. Sai da muka kai kemis, an ka kashe mai 15,000 wurin magani. An ka ce bugun da sun kai mai na shi ya jawo mai da wannan sanyi. Mataccen jini kai mai zuba gaba gare shi. To lokacin mun kai kukan da muka mun ka dangana. Sai kuma sun ka zo sun ka koma kama wani kane na guda. Da ɗahin ya yi swata. Ba tare da sun faɗa mana ba, ba a aiko mana ko san mace ba, muna ta da ɗaɗin ba mu ko ga inda ya yi ba. To lokacin da dare ya yi sai gari ya dawo, shi ma walaƙanci an buge shi. Sai muka wuce da kuka muka ce ba malamin same ka, ya ce buguna 'yan sa kai na yi. Sun ce ni ma sata ne. Bayan kuma an kama wani wanda ya saci kayan, sai ya ce a'a, shi bai ko san da ba, ba da ni aka yi satar gaba. Sai mahaifiyar mu ta fashe da kuka. Ta ce shi kenan yanzu ɗiyana gaba ɗaya halaka min su za a yi, tun da ba ni da kowa, ba ni da wanda zai min kariya, sun ga mijina ya ƙare, ba ni da wani ɗiyan ga marayu na nika hoto, yanzu shi kenan kashe min ku za a yi.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin aika-aikan da jami'an 'yan sa kai suka aikata ma wannan baiwar Allah. Kun dai ji irin abubuwan da ta zayyana da bakinta da kuma irin cin fuska da kuma cin mutunci da aka yi mata na tsirara da kuma dukanta. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa bai kamata a yi gaggawa yanke hukunci ba, kamata a fara samun mutane wannan 'yan sa kai tun da har ta san su kuma ta san sunayensu, su ma a kawo su a gurfanar da su a gaban kuliya domin dai su girbi abin da suka shuka, domin su ma su bayani da bakin su shin tabbas sun yi mata jina-jina, kuma kazalika shin sun yi mata tsirara suna tattaɓa ta, sannan kuma kun ji suna jifanta da munanan kalamai akan cewa ita fa karuwa ce. Tabbas wannan lamarin ya matsi gagarumin ɗaga al'umma da dama hankali da kuma bawa al'umma haushi, inda wasu da dama da suka yi tir, wasu kuma suka yi addu'ar Allah kiyaye. Haka kuma zalika dai majalisar dattawa ta titsiye Sufeta Janar na 'yan sanda kan ɓacewar wasu tarin maƙudan bindigogi da suka ɓata a Najeriya. Kwamitin jama'a na majalisar dattawa ya titsiye Sufeta Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun akan rahoton ɓacewar bindigogi guda 178,459. Sufeta Janar na 'yan sanda ya samu wakilcin mataimakin Sufeta Janar mai kula da asusu da kasafin kuɗi Abdul Suleiman a zaman majalisar na ranar Talata. Rahoton binciken na shekara ta 2019 na Akanta Janar na tarayya Shika Kanyitor Chira ya ce mafi yawan bindigogi da suka ɓace ƙirar AK-47 ne, kamar yadda Tribune suka rawaito. Daga cikin bindigogin da ba iya gano inda suke ba, guda 88, guda 88 da 76, guda 88,000 da guda 76 ƙirar AK-47 ne, yayin da sauran suka kasance bindigogi iri daban-daban. Rahoton ya kuma bayyana cewa har zuwa watan Janairu shekara ta 2020, bindigogi 3,907 sun ɓace daga ofishi daban-daban na 'yan sandan ƙasar ta Najeriya. Majalisar Dattawa ta kira Sufeto Janar ɗin da ya gurfana a gabanta ko kuma ya fuskanci kamu, lamarin da ya sa ya aiko wakilinsa domin su yi bayani. AIG Suleiman ya wakilci Egbetokun, inda ya bayyana cewa rashin zuwan shugaban 'yan sandan a baya ba alamar raini ba ne ga majalisar. Daga cikin tambayoyin bincike da aka yi wa rundunar akwai batun raba kwangiloli na sama da naira biliyan 1 ba bisa ƙa'ida ba. Gidan jaridar The Nation ta rawaito cewa abin da ya fi jawo hankali a zaman shine ɓacewar bindigogi, musamman ɗaruruwar bindigar AK-47 a ofisoshin 'yan sanda ta Najeriya. Shugaban riƙo na kwamitin, Sanata Onyekachi Nwaebonyi, ya nuna damuwarsa game da rahoton, yana cewa lamarin na taimakawa wajen taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Ya ce aikin gyaran tsaro ba zai yiwu ba idan makamai suna yawo a hannun waɗanda ba su dace ba, in ji Sanata Nwaebonyi. Ɗan majalisar dattawan ya ƙara da cewa wannan lamarin ya saɓa wa buƙatar gwamnati na inganta tsaro a Najeriya.
Idan har waɗannan bindigogi suna hannun 'yan ta'adda, babu wanda ke cikin aminci, hatta ku kanku 'yan sanda ba ku tsira ba, ba ma iya al'umma ba, ba iya fararen hula ba, ko karan kanku 'yan sanda kuma dai ba ku tsira ba. Muƙaddashin shugaban kwamitin ya buƙaci a bincika lamarin sosai domin bayyana inda makaman suka tafi da kuma dalilin ɓacewar tasu. Makaman nan an saye su ne da kuɗin harajin 'yan Najeriya, don haka suna da haƙƙin sanin inda suka tafi. Kuma kazalika an sayi bindigan nan ne da waɗannan makamai domin kare 'yan Najeriya, domin da kuɗaɗen 'yan Najeriya aka saye su. Ya zama dole a bayyana wa 'yan ƙasa ina waɗannan bindiga suka shiga. Kwamitin ya nemi a fitar da cikakken rahoto kan ɓacewar bindigogin tare da ɗaukar matakin da ya dace domin tabbatar da adalci da 'yan ƙasa, kuma a yi wa 'yan ƙasa bayanai inda waɗannan tarin makamai suka shiga, domin fa tabbas abin ya wuce tunanin mai tunani. Haka kuma zalika dai ya wuce gona da iri a ce bindigogi suna ɓata a ofishin waɗanda su ya kamata a ce su kare rayukan al'umma. Haka kuma zalika dai a can yankin jihar Edo, inda cece kuce ya ɓarke akan ceto sarki da aka yi, inda dai ake tunanin cewa an ceto sa ne ba tare da an ba da ko sisi ba. Amma ɗan majalisa a jihar Edo ya musanta ikirarin 'yan sanda da rundunar tsaron gwamna gami da batun ceto mai martaba Friday Ezoji. Dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Igueben a majalisar dokokin jihar Edo, Honorable Inegbo Igoni, ya yi ƙarin haske kan yadda aka ceto sarkin Odo Iguere. Dan majalisar ya bayyana cewa al'ummar Edo Iguere sun biya kuɗin fansa kafin 'yan bindiga suka sako sarkinsu mai martaba Friday. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda Gido 24 TV ke karantowa, ta tattaro cewa an sace basaraken ne a ranar 3 ga watan Fabrairu shekara ta 2025 da yake tafiya akan babur, kuma 'yan bindiga suka sako shi bayan kwana 3 a hannunsu. Honorable Igini, wanda bai bayyana adadin kuɗin da aka biya ba, ya yi wannan bayani ne a zaman majalisa na ranar Litinin. Ya buƙaci 'yan sanda da rundunar tsaro ta jihar Edo ESSC su daina ikirarin ceto basaraken, domin a cewarsa ba su da masaniya kan yadda aka sake shi, don haka ba su suka ceto sa ba, al'ummar yankinsa ne suka haɗa kuɗi suka ceto abinsu. A baya dai rundunar 'yan sandan jihar Edo ta sanar da cewa jami'anta tare da haɗin gwiwar 'yan banga da mafarauta ne suka ceto basaraken. Bayan kwanaki 2, kwamandan ESS Mr. Friday Ibadin shi ma ya bayyana cewa jami'ansa ne suka kuɓutar da mai martaba sarkin. Da yake jawabi a zauren majalisa a Benin, ɗan siyasan ya ce, mai girma kakakin majalisa, abin takaici ne a lokacin da lamari ya faru na sanar da hukumomin tsaro game da sace sarkinmu domin su ɗauki matakin da ya dace, amma sai suka nuna kamar suna aiki kuma ba abin da suke yi. Ta yaya za su ce sun ceto mutum daga hannun 'yan bindiga ba tare da an kama ko ɗaya daga cikinsu ba? Shin zuwa suka yi suka ɗauko shi, suka ɗauko sarkin suka dawo da shi gida kurum? Idan har sun san 'yan bindigar, su nuna mana su, mu za mu je mu kamo su. Mai girma kakaki, Allah ne kawai ya taimaki al'ummar mu suka tara kuɗin fansa suka biya aka sako sarkinmu, don haka ba wanda zai fito ikirarin ceto shi. Wannan haka ba gaskiya ba ne, maganar da jami'ai suke faɗa duk ba gaskiya ba ne. Dan siyasar ya buƙaci majalisar dokokin Edo ta gayyaci kwamandan ECC Mr. Friday Ibadin domin ya yi bayani kan matakan da hukumar ke ɗauka don shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da suka jima suna addabar yankin. Wannan dai a kudancin Najeriya kenan, irin yadda shugabanni suke tsayawa tsayin daka domin ganin an yi wa al'ummar su adalci. Sai dai kuma arewacin Najeriya sai dai kawai a ci gaba da ƙara roƙon Allahu Subhanahu wa ta'ala.